Gaza cimma yarjejeniyar da ake tattaunawa a ɓangaren Taliban da ɓangaren Afghanistan. A yau Asabar, 8 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2027, gwamnatin Taliban ta sanar da cewa an kasa cimma yarjejeniya na zagayen tattaunawa da ake yi a Turkiyya tsakanin Afghanistan da Pakistan. Ƙasashe biyun suna magana ne akan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta mai ɗorewa. Tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasashen nan guda biyu ya fuskanci tsaiko ƙwarai da gaske, lamarin da ya nuna cewa rikicin tsaro da rashin amincewa tsakanin ƙasashe guda biyun yana ci gaba da zurfafa ƙwarai da gaske. Gwamnatin Taliban ta tabbatar da cewa ba a kai ga cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin ba, duk da cewa ɓangarori guda biyun sun yi dogon zama a kan batun. Domin al'amuran sun ƙara rincaɓewa ta wata irin fuska. Harin tsagerun TTP a Pakistan, wanda Islamabad ke zargin cewa suna samun mafaka ne a ɓangaren Afghanistan. Matakin tsaro a kan iyakar Durand, wadda ke da dogon tarihi na rikici da kuma rashin fahimta. Muhimman buɗe hanyoyin kasuwanci na zirga-zirga, musamman ga al'ummar yankunan da ke dogara da juna. Pakistan tana matsa lamba akan Taliban ta hanyar ƙungiyoyin mayaƙa da ke kai farmake-farmake a yankin Khyber da kuma yankin Balochistan, musamman TTP. Sai dai Taliban tana cewa ba za ta amince da kowace irin matsaya da ta saɓa da 'yancin Afghanistan ba, kuma ta dage da cewa batun tsaro na cikin gida ya fi muhimmanci fiye da komai. Wannan gazawar tattaunawa tana iya nuna cewa rashin yarda da fahimtar juna a tsakanin ɓangarori guda biyun. Ƙara tayar da rigima yana iya ƙara hauhawa da kuma ƙara faruwa a wannan yanki yayin da suka gaza cimma muradansu ta ɓangarori guda biyun, kowa yana ganin kamar an tauye wa ɓangarensa haƙƙi. Hanyoyin diflomasiyya suna da buƙatar ƙara natsuwa ta ɓangaren shiga tsakani daga ƙasashen Musulmi masu alaƙa da ɓangarori guda biyun kamar Qatar, Iran ko Saudi Arabia. Idan har ba a samu maslaha ba cikin gaggawa, akwai yiwuwar ƙaruwar farmake-farmake ta ɓangaren tsageru a ɓangaren Pakistan, da kuma ƙara tsaurara matakan tsaro daga ɓangarori guda biyun, da kuma taɓarɓarewar dangantaka ta ɓangaren tattalin arziki wanda ke cutar da talakawa, musamman 'yan kasuwa da ke kan iyakar Chaman da yankin Torkham. Alƙaluma sun nuna cewa yawaitar rashin fahimta tsakanin Afghanistan da Pakistan yana ƙara haifar da matsaloli ta ɓangaren tsaro, ɓangaren siyasa, tattalin arziki na yankin Asiya baki ɗaya. Don haka komawa teburin tattaunawa cikin gaskiya da amana tare da shiga tsakani na ƙasashen Musulmai masu amana yana da matuƙar muhimmanci domin samun kwanciyar hankali mai ɗorewa. Shin me yasa wannan tattaunawa ta gaza samun mafita da kuma maslaha? Na farko, akwai rashin yadda akan wanda zai ɗauki alhakin tsaro. Pakistan take so, Afghanistan ma ita ma tana son ta ɗauki alhakin hana ƙungiyoyi da ke kai farmake-farmake wato tasiri, musamman TTP. Ana amfani da ƙasarta, wato Islamabad, domin son tabbatar da cewa wato wannan al'amari da ake zarginta bai zama na cewa ita ce akan gaba ba. A cewar Kabul, za su kai mataki kan waɗanda suka ɓata doka ko kuma suka kawo tasgaro, yayin da Taliban suka ce wannan buƙata ta wuce ikon gwamnatinsu ko kuma tana tilasta wa Kabul karɓar alhakin da Pakistan ba ta yadda da shi ba. Yawaitar sauye-sauye da kuma rashin amincewa. An gani a ɓangarori na rashin jituwa da kuma hujjoji da kowane ɓangare ke gabatarwa da kuma yadda kowane ɓangare ke kallon waɗansu ƙungiyoyi ko abokan gaba. Wannan yana sa matsaya ya zama na cewa ba lallai ya zama na an cimma matsaya ba, tunda dukansu suna zargin juna. Yanayin kai farmaki akan iyaka yayin tattaunawa. Wasu lokuta an rawaito farmake-farmake da suka kai zuwa ajalin fararen hula ko kuma sojoji. Irin wannan lamari yana rage amincewa da kuma yanayin tattaunawa, kuma wannan yana iya sa kowane ɓangare ya zama na cewa yana da ƙarfi wajen kare matsayinsa maimakon sassauci, domin kowane ɓangare yana ganin ana cutar da shi. Me hakan yake nufi ga yankin baki ɗaya? Haɗari na faruwan wani sabon rikici. Idan har tattaunawan ta tsaya cak na dogon lokaci, akwai yiwuwar dawowar muhawara mai ƙarfi tsakanin sojojin ƙasashe guda biyun ko kuma yawaitar farmake-farmake a ɓoye, yayin da Pakistan ta faɗi cewa za ta ɗauki matakai domin kare kanta. Matsalar jin ƙai da kuma ɓangaren tattalin arziki zai iya faruwa. Yayin da za a rufe hanyoyin kasuwanci da iyakoki wanda aka rawaito a baya, hakan zai shafi ɓangaren kasuwanci na yankin Afirka da makamantansu, kuma matsalar za ta iya haifar da kuma faruwar a ga 'yan gudun hijira ta kowane irin ɓangare.
Rawar da ƙasashe kamar Qatar da Turkiyya suke takawa. Turkiyya da Qatar dai sun shiga tsakani a matsayin masu sasantawa. To idan har an samu gazawa ta ɓangaren tattaunawa da aka Istanbul, yana iya sa masu shiga tsakani su ƙara matsawa ko su janye dangane da nasarorin da suke gani an cimma ko akasin haka. Abubuwan da za a dinga sa ido a kai, wato what to watch next. Shin za a ci gaba da tsagaita wutan ne ko kuma za a samu sabbin musayar wuta akan iyaka? Kula da kuma rahotanni na farmake-farmake ko kuma wani ɓangaren tashin hankali da za su ƙara ci gaba da zargin junansu. Shin menene matsayin Islamabad? Ko za ta ci gaba da matsa lamba domin samun rubutaccen tabbaci ko za ta koma zuwa matakin soji? Shin yaya matakin Taliban, ko za su iya samun ƙarin haɗin gwiwa tare da sauran ƙasashen yankin ko za su tsaya cak akan cewa ba su da iko akan wasu ƙungiyoyi? Shin ko Turkiyya, Qatar sun shirya wani sabon zama na tattaunawa ko kuma za su bar lamarin ya zama na cewa ya taɓarɓare? ‘Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amura da suke tafiya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.